Na 'yan siyasa, ku zama soji na ƙasa masu ɗamara ta zaman lahiya da tabbatar da haɗin kai. Da wannan kyakkyawan bayani ne Maitre Ali Sirfi, shugaban da ke kula da sasanta tsakani, ya ƙaddamarsa da wannan taro don farfagandun waye kan jama'a don ƙara ƙarfafa maganar hudar da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu domin zama tsintsiya maɗar minki ɗaya. In ji Maitre Ali Sirfi, ya ce wannan ba zai tabbata ba sai kowa ya kawo tashi gudunmuwa don cimma wannan guri, ganin cewar muna gab da yin wani zaɓe, musamman ma a ranar 21 ga wannan watan da muke ciki na Fabrairu. Wannan taro ya haɗa dukkan masu faɗa a shi na wannan jiha ta Damagaram don su kawo tasu gudunmuwa da kuma goyon bayan su. A jawabin da ya yi albarkacin wannan taro, magatakarda na da'irar birnin Damagaram, Abubakar Mamman Shanti, ya yaba ƙwarai game da zaɓin da aka ma wannan gari na Damagaram don ƙaddamarsa da wannan sabga. Abubakar Mamman Shanti ya ci gaba da cewa suna Ali Sirfi bai tsaya nan ba a ƙasar mu Nijar, har da nafiyar Afirka da ma sauran ƙasashe na duniya. Daga nasu waje su ma mahalarta wannan taro sun tofa albarkacin bakin su kamar haka.
Muna ja hankali ga malamai masu wa'azi duka su ja hankali kan a yi wasa. Duk wanda zai shiga yi wa'azi na addinin Musulunci, to ya ja hankali na jama'a maza da mata lasiya kamar cikin wannan zaɓe da za a yi, kowa ya maido hankalin shi ya zama mai hankali.
An isko mu Damagaram ba dare ba rana, muna nan muna wannan addu'a, amma zauwarka ta ƙara sawa mu ƙara ɗamara. Mu inda ɗamara ɗaya gare mu ƙara uku. Mu ƙetare wannan a yi lahiya a ƙare lahiya. Allah ya kashe mana wutar fitina a cikin ƙasar tamu. Allah kashe mana wutar fitina ga an isko mu Damagaram ba dare ba rana, muna nan muna wannan addu'a, amma zauwarka ta ƙara sawa mu ƙara ɗamara. Mu inda ɗamara ɗaya gare mu ƙara uku. Mu ƙetare wannan a yi lahiya a ƙare lahiya. Allah ya kashe mana wutar fitina a cikin ƙasar tamu. Allah kashe mana wutar fitina ga wanda muka sani har wanda muka sani ba.
Kuma jan hankalin da duk wannan taro yake yi, abin da ake nema zaman lafiya. Abinda za mu lura 'yan uwa, muna fata wannan Allah ya kiyaye mana shi. Abinda bai samu ba a nan, kar Allah ya kawo mana shi. Allah ya haɗa hankalin musulmi, Allah ya ba mu zaman lafiya, albarkar manzo Allah da Qur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In miye mu yake samuwa kenan mu insha Allah wannan zaman da aka yi, tunda mu wakilai ne na mata, mu ma za mu kai wannan zancen gaba, mu je gurin mata mu ƙara wayan musu da kai da mu zamna lahiya, kuma zaɓe da yake zuwa mu tankare shi, mu zaɓi abin da ranmu yake so, abin da muka san zai hudda mu.
Mu bayyana ma masu saurare da cewa bayan wannan sha ta Damagaram za a yi makamancin wannan taro a jihar Maradi.
Idan muka dawo a nan birnin Yamai, wata ƙungiya mai suna Farm Dev ta shirya wani taron karawa juna sani ga 'yan jaridu, musamman ma a dangane da wannan cuta ta COVID-19. Abokiyar aikinmu Sauda Hassan na ɗauke da ƙarin bayani.
Yaya 'yan jarida ya kamata su tantance labarurrukan da suka samu, shin na gaskiya ne ko na ƙarya ne a dangance da cutar COVID-19? Wannan shine makasudin zaman taron ba da horo da wata ƙungiya da ake cema FarmDev, wato reshen Niger, suka shirya. Madan Hamidu Maryama Yvette, wakiliyar ƙungiyar, ta mana ƙarin haske kamar haka.
Wannan malati, sabon malati da ya shigo mana da ba a san ba maganin shi, to shi ne aka ce tunda da 'yan jarida wasu sai su ba da zance ba haka nan ba, wanne ya ce haka, wanne ya haka haka, muka ce to gara a gangama ku a gwada muku menene ba haka nan ba, menene haka nan ke dai shine objective kin, shine objective kin wannan rencontre kin.
Shin kwana nawa wannan zaman taron zai ɗauka, kuma mi da mi za a ba da zaman horon na kwanuka? Madam Hamidu Yvette ta mana ƙarin haske kamar haka.
Wannan taro kwana 2 zai ɗauka insha Allahu, yau da gobe an Allah yarda. Yau an yi zancen bashi a ƙasa, tana nan tana mana barabashi a ƙasa kenan, sai a ga yadda za a yi wannan kinta. Kuma gobe an Allah yarda, gobe an Allah yarda bisa wannan fake news kin da ake yi, a ce ai ya ce wannan vaccine ka a yi ta, wannan ka a yi shi, wannan ka a yi shi, ana na ana ɓadda mutane. To shine muke so mu ga yadda za a yi a gwada ma mutane gaskiya da ƙarya.
Shi dai ɗan jarida a kulliyomin ya kamata ya tantance ɗan duma da ɗan kabewa.
Abokanan aikinmu na jihar Damagaram Sun yi tunani inda suka shirya wani rahoto na musamman akan sana'ar malku, ko mu ce da shi darmoso. Malku dai na ɗaya daga cikin abubuwan kayan ɗanɗano a jamhuriyar Nijar wanda al'ummar ƙasar suke alfahari da shi. Malku, ko mu ce darmoso, sana'a ce da akasari mata magada fawa ne suke yin shi, wasu kuma suna yin shi domin neman kuɗi. A jihar Damagaram, a kasuwar Dole ne mota ke hutawa daga can mahauta ta kawo a nan bakin kasuwar Dole ta sabke, kuma masu sayar da malkun suna hada-hadar kasuwancin shi a nan. Abokanan aikinmu na jihar Damagaram sun aiko mana da rahoto kamar haka.
A kasuwar Dole ne ta Damagaram, masu sana'ar sayar da naman kai ake kawo musu shi kowace sahiya, da suka hada da kawuna na shanu, raguna, tumaki, awaki, kai har ma da na raƙuma. A gidan da ake kira gidan tsami, a nan ne ake babbake kawuna, a wanke su tas, kana kuma a shigo da su kasuwa a sayar da su. A birnin Damagaram, wasu mata ne suka shahara wajen yin wannan sana'a ta sayar da naman kawuna. A kowace rana sama da kawuna 200 ne na manya-manya da kuma ƙananan sawu suke saidawa.
Gaskiya mu dai wannan sana'ar mun ji daɗin ta. A wannan sana'a tun da muka tashi, tun muna ƙanana muke wannan sana'ar, har yanzu muka kaɗiyan mu su ma suke wannan sana'ar. Gaskiya alhamdulillah, mu dai magana gangane ce da hawa, alhamdulillah gaskiya, tunda ni halu ya mai nake zuwa gurin salon dangance da wannan hawatawa. Kungiya ce gare mu ta mata masu sai da nama ta shahi, muna sai da malku, kawon shanu, muna sai da kawuna, muna sai da wutsiyoyi. Kungiya mu kaɗai mace 80 muke aikin wannan, ba da sauran mamburori da suka zo daga baya suke so mu sa su. Da matsalan mu ɗaya da yau a ce ani Damagaram baki in suka zo ba a neman mu da wannan aikin namu da mu ne ya shafa, sai mu ga bakin ido wanda ba sana'a su bace ba su za su zo su siya. Kenan dangance da haka nan muna koke-koken wannan, ko gobe in baki suka zo a riƙa neman mu, tunda wannan mu sana'ar mu ce, iyaye da kakannu ita ce sana'ar mu, ban mu da wata.
Masu wannan sana'a, wanda yawancinsu 'yan gado ne, ka kama tun daga manya-manyan su har ma ƙanana masu saida kaɗan-kaɗan, sun tsara kansu ta hanyar wata ƙungiya ba don komi ba sai don samun ci gaba a cikin wannan sana'a tasu.
Imana ba shige ba ne, gado ne.
A ci gaba da labaran namu, idan muka dawo a nan birnin Yamai, a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne ƙungiyar mata masu sarrafa albasa a cikin zamani da ake ce da ita Fifan Yalanta sun shirya wani gayyar shara, inda suka ce taimakon kai da kai ne, kuma tsafta na ɗaya daga cikin cikon addinin Musulunci. Sun shirya wannan gayyar shara ne daga unguwar Zabarkan, komin ta uku, hanya mai tashi daga unguwar Zabarkan ya zuwa Lise Kwara. Ga dai rahoton da muka hada a kai. Tsafta cikon addinin Musulunci ce a nazarin da ƙungiyar matan sarrafa albasa a cikin zamani da ake ce mata Yalanta suka yi shine shirya gayyar shara a yau da safe a babban titin da ke tashi daga Zabarkan zuwa Lise Kwara. Mata da dama ne suka amsa wannan goron gayyata da suka zo da fifi kuma suka taimaka a wajen shara da rihe ramummuka tare da taimakon ma'aikatar tsafta ta da'irar komin ta uku. Madam Mustapha Kadiri Hajiya Mariyat Garba ita ce jagorar ƙungiyar sarrafa albasa da ake ce ma Yalanta. Ta bayyana mana makasudin shirya wannan gayyar shara.
Mu ana ce mata Fifan Yalanta, mata da suka ƙunshi aikin albasa da saida ta komai da kake da albasa kai har mai kinta wani yana iya zuwa shi shiga ƙungiyar. Don shi mun ka ce wagga hanya kowa ya sa hanyar ga akwai ramu bisa kai, in ana yi kaman damana hanyar akwai ramu, hanya ba ta biyuwa. Saboda shi ne mun ka ce yau mu zo mu ga da ƙungiyar mu, mu ga hanyar mu gyara ta. To mun zo wajen gyaran, an yi ma Allah godiya, amma mun tai komin turuwa mun haɗa musu, mun yi takarda, sun ka ce mini kaya da za su bani suna yi mini aiki duk da za mu yi. Ga ya share babban abun ga dai kun ka gani, kuma kuna nan kuna gani don makwabtan da adda kwai wuraren da mun haɗa musu. Kuna ga mata waɗanda suke nan suna aiki, kayan aikin da gashi nan sun ka ƙasa ana nan bajewar.
A albarkacin wannan tsari na gayyar shara da wannan ƙungiya ta Yalanta ta kirayo, ta samu goyon baya 100% zuwa ga mazan unguwa da ma mata.
Yayin da shugaban ƙungiyar sarrafa ko mu ce bunƙasa noman albasa a Afirka, Alhaji Mustapha Kadiri, ya yi tsokaki akan halin ko in kula na al'umma.
Mata aikin suna sun kai share hanya ce, sharan garin Yamai ne, saboda su kama ma meri aiki. Meri kun ga aikin da ta yi, ta kawo muna ƙasa ramu, kowa ya san irin hanyar ga mu duk wanda a bisa hanyar nan babu mutum guda wanda bai mutu ba. Kai hatta da mai aski, hatta da mai aski ya shiga jikin shi. Wale ku tai ku tambaye shi ku ji ya shiga jikin ne, saboda hanyar nan mai so shi zo shi aski bai iya zawa. To kiran da nake ma 'yan Nijar, don Allah don Annabi, mu bar jiran komi sai meri ta yi, mu bar jiran komi sai gwamnati ya yi. Gwamnati bai iya yin komi. A kawo ƙasa a zube, kai mai kanti bakin hanya ka kama a baje sai ka ruhe ran nan ma ran ruhewa ka ta yakka ka ɓace. To irin waɗannan abubuwan gaskiya ba su da fa'ida ga gina ƙasa. Kuma in an ka zabura sai kowa ya ce ɗan Nijar na, kowa ya ce ɗan ƙasa na. To ga ɗan ƙasa ai nan na ba wannan nationality ba, wagga ita ce nationality. Ka gani bakin ƙofa ka an zaka ana aiki, ka aje aikin da ka kai ka zo, mutum ya ga ana aiki na ƙasa ya to ya sa hannun shi ya sa ƙarfin shi, ba tambaye shi kuɗi ba, ba tambaye shi kudula ba, ya zo ya yi tsaye a gyara garinsu. Don wagga hanyar gyaranta wallahi échangeur na gare mu. Meri ta yi, kuma matan ga suka taso suka zaburo suka ce za su gyara hanyar saboda arziki ya biyo hanya ya zaka bakin kantuttukanmu. To ya kamata mu taho.
Da fatan sauran ƙungiyoyin mata za su yi koyi da su na ganin cewa sun dafawa gwamnati da aikin tsabtace gari a tsarinsu na Nyame Nyala. Hakan zai kawo ƙarshen lalacewar hanyoyi da yi ramu ga kuma taruwar ruwan sama a lokacin damana, sannan zai kawo ƙarshen cunkoson dauɗa a cikin gari.